Mu kasance da fara'a, me ke kawo bacin rai? Sa'an da Uba mai ƙauna ya maida mu 'ya'yansa. Yi fara'a, yi fara'a, muna ganin haskensa. Dukan aikinmu yana da kyau, mu zama da fara'a.
Ko ka lura da abin da ke gudana a duniyan nan, ko a kasan nan naka, ko kuwa ma ba mamaki jiharka, ba mamaki a makwabta ko a cikin gidanka, ko kai mai bibiyanmu, ba mamaki da kai ne ma yake faruwa. Kila kana da rashin dalili na fara'a, amma Littafi Mai Tsarki na gayyatar mu cikin littafi Yohana Sura 14 ayansa na 1 zuwa 3, ya ce, "Kada zuciyanka ta ɓaci." Mai bibiyanmu, ba ka da dalilin rashin fara'a idan kana tare da Isa Almasihu. Da wannan sa'a ina gayyatanka, mai bibiyanmu, ka kasance da fara'a a cikin Isa Almasihu. Ubangijin Allah ya albarkace ka. Amin.
Yi fara'a, yi fara'a, muna ganin haskensa. Dukan aikinmu yana da kyau, mu zama da fara'a. Da hannunsa ya bishe mu, yana korar zunubai. Alherinsa mai taimako, baya taɓa fasa ba. Yi fara'a, yi fara'a, muna ganin haskensa. Dukan aikinmu yana da kyau, mu zama da fara'a. In mun ƙyale yin aikinsa, mukan sami wahala. Duhun Shaitan yakan shigo, yakan bata murnar mu. Yi fara'a, yi fara'a, muna ganin haskensa. Dukan aikinmu yana da kyau, mu zama da fara'a. Duk tsarkaka suna murna, hanyar su mai sa'a ce. Bi duk nasi mai albarka, ƙyale mugun karɓi kyau. Yi fara'a, yi fara'a, muna ganin haskensa. Dukan aikinmu yana da kyau, mu zama da